Ronaldinho ɗan ƙwallo, burjin shi Himlu ne. Na biyu akwai Jackie Chan, wancan wanda ya mutu ɗan China, burjin shi Himlu ne. Hitler burjin shi Rahman Rahim, assalatu wassalamu ala rasulillah. Bayani ko kuma darasinmu na yau shine darasi akan burjin Himlu. A baya na yi mana bayani cewa a sabuwar shekara zan kawo cikakkun bayanai akan abubuwan da za su faru dangane da burjin Himlu har zuwa hutu, burji na 12 kenan. Kenan darasi zai kasance 1, 2, 3 har zuwa 12. To kafin haka nan sai na ga bari in yi wasu darussan 12, amma anan ba abubuwan da za su faru da kowane burji ba ne zan yi bayani. A'a, zan yi bayani ne akan halayya ko kususiyat na kowane burji, kamar yadda yau burji na gidan ɗaya, Himlu kenan, nari, shine zan yi bayanin kususiyat ɗin shi, ko in ce keɓance-keɓancen shi a taƙaice, wanda bai wuce 30 cikin 100 ba na ɗauko, amma duk da haka zaka ga darasin a masha Allah kusan ya cika takarda. To na tsatsamo ne inda zan yi mana bayani insha Allah, wanda in kai Himlu ne ko kuma misali ta hanyar da na bada a darasin baya yadda ake gano buruji na Himlu ko kuma kowane buruji ma, wanda ana amfani da ranakun aihuwa kamar yadda na bayani a baya, afwan, da kuma a suna na mahaifiya da mahaifi kamar da yadda ka gani a darasin baya, wanda a ƙarshen wannan bidiyo insha Allah zan aji mana wani bidiyo wanda screen recording ne, ko kuma ce ɗaukan fuska na waya, wanda na ɗora na koya yadda za ka yi ka sa suna na farko, ka sa suna na biyu don burjin ka ya bayyana. Amma ka ba hankali ka kula da yadda na koya, saboda kada a je ka samu wani burjin da ba naka ba. Ma'ana dai ka yi takatsantsan wajen gano burjinka. In ka gano, sannan sai ka dubi duk irin bayanin da zan yi a cikin nan, wanda za ka ga a mafi aksarin cikin halayyar kowane burji, insha Allah za ka yi gamdakatar ka ga eh, ko kai ne ko kuma burjin wani ka sani, za ka ga tabbas wannan halayya haka yake. Amma abin da nake so a gane kafin mu fara darasin shine, duk abin da kaga an ciwa bincike bincike, to dan adam tara yake. Bincike duk inda yake baya zama 100%, ko ma wani irin bincike ne, saboda Allah subhanahu wata'ala shi kadai yake da 100%. Saboda haka bincike dai iya bincike, mutum ya iya ƙoƙarin shi, wanda a yanzu haka in kai bincike ka gano haka, in ka koma ka sake aje hankali kai bincike sama da wannan, zaka samu abin da ya fi wannan. To ala hali ina so a gane bincike bincike sunan shi, kuma ba gaibu bane, saboda akwai da yawa daga cikin mutane wanda ba su fahimci irin waɗannan bincike bincike ba. Wani sai ka ji kai tsaye ce ai wannan gaibi ne ake fassara. Babu wanda ya san gaibi sai Allah. A baya rana ya bayani sanin gaibi sai Allah. Wannan in ka gano yadda ake gano tauraro, zan baka wasu shahararru. Kusan kowane darasi zan na bada wasu shahararrun mutane wanda kusan kowa ya san su, amma kuma ba bayani zan yi akan su ba, a burjin kaɗai zan yi bayani, amma sai in ayyana ga wani ga wani, wanda kamar anan zan ce maka na farko akwai Ronaldinho ɗan ƙwallo, burjin shi Himlu ne. Na biyu akwai Jackie Chan, wancan wanda ya mutu dan China, burjin shi Himlu ne. Sannan akwai wancan mayaƙin Hitler, Hitler burjin shi Himlu ne. To duk wanda ka san yanayin shekarun shi da ranar da aka haife shi, zaka iya sanin burjin shi, amma in ka san hanyar da ake bi a sani. To in baka sani ba, kawai kai amfani da sunan mahaifiya da kuma shi kanshi mutumin, a lokacin nan da za ka gane burjin shi. Sai mu ci gaba akan siha, ko in ce lafiya da akasinta, amma zan yi bayani ne a taƙaice ana akan abin da ya shahi a ɗan akasin da yake damun masu burjin Himlu. Asuda, akwai ciwon kai. Ciwon kai, masu burjin Himlu mafi yawa za ka same su suna da ɗan larurar ciwon kai kaɗan. Ladaihim mashakilul ayn, suna da ɗan matsalar gani, musamman suka ɗan tasa kaɗan, shekara 35 abin da ya gaba, za ka same su da matsalar ido, ana samun su da matsalar ido, aw mushkilati ma ta ta'allaqu bir ra's, ko kuma dai a taƙaice ba sa dai rasa wata matsala wanda ta shafi take alakantuwa da kai, imma kunne, imma haƙori, imma wani abu dai. Masu burjin Himlu suna fama da irin wannan rashin lafiya, ko gani ko kuma abin da ya kama da wannan. Aqaliyatihi wa afkarihi, kamar tunanin hankalin shi, shi Himlu kenan, mai burjin Himlu, wa afkarihi, da tuntuntunin shi, irin yanayin abubuwan da yake tunawa.
Huwa yu'minu anna al-hayata mujarradu munafasa. Shi a ganin mai burjin himlu, rayuwa kamar tsere ce, mujarradu munafasatin, wa alaihi an yakuna al-awwal fi hadha sibaq. Kuma yana ɗauka akan shi cewa duk yadda za a je a zo, shi dai ya kasance shine na farko. Kamar mutum ne mai son hoɓɓasa, kuma ya ɗau rayuwa kamar wani kawai tsere ne, kuma yana so a duk gwagwarmayar da za a iya zama shine akan gaba.
Min aham.
Yana son najahi. In an ce najahi, abin da ake cewa kamar ka zama na ɗaya ko kuma ka zama kan gaba. Wa hubbu tajdid, da kuma son sabunta abu, ake kawo sabbin abubuwa. Nasara, ma'ana yanayin da za a yi a samu nasara cikin kowane majal, kowane ɓangare, ta duk yadda za a yi, in dai abu za a dama da shi, so yake kawai ya zama an samu nasara. Wa ya tasadda bi kulli himasin lima yu'minu bihi, kuma yana ba da hankalin shi zance, ko kuma yana abin da ya kamata kan abin da ya sa a gaban shi. Shine da ta taƙaice zance cikin fassara. Yana son kamar girmama shi ko kuma da tsarkake shi, ma'ana ko kuma nuna shi wani ne, ko kuma nuna shi wani na daban ne a cikin lamarin shi. Kamar baya so kana sukan shi, ma'ana mutum ne mai son ziga misali, ko kuma mai son a yabe shi cikin abin da ya ko a nuna kai wani gaska ne, goga ne, da abin da ya kama da wannan. Walakin lahu yakrahu hadhihi sifati li ghairihi, amrun ajib. Sai dai abu mamaki kuma, shi baya son a ce ga wani ya yi fice, kamar ya dame shi ko kuma ya hau sama da shi. Amma shi in shi ne zaka yaba ko za a daɗi zai je, amma in wani kake yabo ko kuma wani ake nuna yayi kaza, to zai ma yi ƙoƙarin kawo suka ko wani abin da ya kama da wannan a ɓangaren wani kenan. Amma shi kuma yana son wannan abin. Ladaihi jur'a, yana da tsaurin kai, kamar bai sassaukowa da wuri, yana da tsaurin cin jur'a, kamar tsaurin kai misali, ko wani akasin tafsasawa dai. Wa yakrahu lintizar, kuma baya a rayuwar shi bai ya san intizar, jira, kalfa suhuf, kamar ya zama gashi a baya kawai yana ta jiran wani abu, kamar yana da gogawa rai misali a daga, saboda dama burji ne nari. Nari ko dama yana alaƙantuwa da yanayin zahi, a hawa'i kuma yanayin kamar iska tashi misali, ma'i kuma ana samun ma'i masu kwantaccen hankali, turabi kuma suna da nauyin yanayi misali. Duk za mu je bayani akan su zuwa gaba insha Allah. Amma yau dai bayani ne akan burjin a Hemulu, wanda yake gidan ɗaya kuma na gaba da bayanai akan burjin Hemulu, wanda muta'alliqun bi qararatihi, kamar yana dogara akan abin da ya tabbatar, kamar ba a cika canza mishi ra'ayi ba. Muta'alliqun bi qararat khasatan muta'alliqa lil amal, musamman keɓe abin da ya shafi aikin shi, kamar baka kawo mishi kutse ko sauyi dangane da abin da ya shafi aikin shi. Wa ya'taqidu, kuma yana kudurcewa a ran shi, kamar yana ganin annahu azka wa afdal, kamar shi wahi kowa ganewa, kuma shi shine wani afdal, maɗaukaki, kamar shi daban ne da mutane misali. Akthar ma yuhib, akthar ma yuhib, mafi girman abin da yake so shine ne dangane da tufafi, malabisul asari, yana son kaya na zamani, kaya na zamani ba kayan gargajiya ba. Da mu kuma alƙiyada, kuma shugabanci, ya zama shine akan gaba misali. Wa akhdh zimamul mubadara, da kuma zuga zance, ko kuma ya zama yanayin fito na fito, kamar baya ja da baya misali. Sannan akthar ma yakra, mafi girman abin da burjin Himlu yake ki shine an yutimma tajahiluhu, ka walakantar da shi, ka nuna shi ba kowa ba ne, ko ka banzatar da shi cikin ra'ayoyuka daban-daban, ka nuna dai baka yi da shi, ko kuma shi ba kowa ba ne a taƙaice. Wal amalu fi majalatin la tabrazu mawhibata, da kuma yin aiki a kowane irin guri wanda baiwar shi ba ta bayyana. Kamar guri ne misali inda za a tattauna wani abu, amma cikin wani abun nan shi baya da sani sosai. Kamar a kowane lokaci shi burjin Himlu so yake ya kasance inda ake tattaunawa ko kuma inda ake wani aiki, to guri ne wanda zai ba da gudunmuwa, ya ce wani abu a ce eh gaskiya ne. Kamar baya son shiga fannin aiki ko kuma fannin abubuwa, kamar dai baya da buƙatar a ce abin da yake dan taba shi guri ne ana yin wasu abubuwa wanda shi kuma ba shi da abin da zai kawo wanda za a ce eh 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 ne, saboda akwai dan jiji da kai. A baya na ce mana yana da jur'a, an ce jur'a wani dan jiji da kai haka da abin da ya kama da wannan. To baya son gurin da baiwar shi ba za ta fito fili ba, yana so duk inda za a yi dai a ce shi wani ne. Bi'atil musla, abin da yayi ba wa muhimmanci misali zan ce a nan.
Al'amal kharijul manzil, aiki a wajen gida. Kamar burjin Himlu, akwai burjan da su ba sa ma son nisa da gida ko fita da gida ko wani abin da ya kamata, amma Himlu shi ya so ya fita ya je ya yi abubuwa ya dawo. Shine mafdala ɗin shi, mafi abin da ya fi so misali. Wa khasatan a'mal allati tatatallabu ash-shaja'a wal munafasa wal hurriyyah al-ikhtiyar, kuma keɓe ayyukan da mafi abin da abubuwan da suka shahi shaja'a, kamar sadaukanta ko kuma wani abu da za a yi na himma misali, ko na hoɓɓasa, ko kuma wani tsere-tsere haka, wa hurriyatul ikhtiyar, da kuma san 'yanci, san ya zaɓi abin da yake so daga al'amarin da za a tafi. Shi yana buga gaba, ya yarda da kanshi, kamar sika aliya bin nafs, kamar ya yarda da kanshi sosai. A taƙaice, burjin Himlu yana da yanayin yarda da kai da bawa kai confiance ko yarda, shine siqa. لديه التهور والعصبية مما يجعله يندم على الكثير من الأمور. Yana da ɗan negligence ko kuma wani rashin kulawa, kuma sur'atul malal, gaugawa, ko kuma ɗan saurin fushi wani lokaci, da qillatu sabr, gajan haƙuri. Shi yasa ma a baya na ce baya so ya zama yana jira a sahun baya sai an ja lokaci sannan yanzu shi komai so yake kawai kai tsaye a yi a wuce wajen. Shine qillatu sabr, gajan haƙuri, at-tajahil da bi ba'd al-umur, kuma yana sakaci da wasu abubuwa, mimma yaj'aluhu, waɗannan kuma su suke sa shi wani lokaci yanda ala al-kathir min al-umur, yana nadama akan wasu abubuwa, zai yi sakaci sai daga baya kuma ya ga ba haka ya kamata yi ba. Kuma wannan ɗabi'a shi ce haka. Da yawa daga cikin masu burji Himlu, wani zaka ji ai ɗabi'a shi ce haka. Shi kuma a kowa yana alakantuwa ne da burjin da aka aihe shi. Anan zan yi ɗan bayani kaɗan akan burji. A baya, darussan baya, in mutum ya kula, na yi bayani akan burji 12 ne, kamar yadda Allah ya ci watanni a gunshi, inda Allah ithna ashara shahran fi kitabillah yawma khalaqa samawati wal ardi minha arba'atun hurum. To Allah na ya halicci wata shi nan 12, kuma akwai taurari 12 wanda su ne aka ƙirƙiri Himlu daga cikin su, kamar in ce aka ba su suna Himlu har zuwa Hutu misali.